Hangen Dala ba shiga birni ba.
Aka tsaye da wancan saboda bakin jinihi wanda baya cin akwatin, kuma yanzu ma a ninka cewa wai za a tsayar, to ba mu daddara ba kenan.
Harkar Kwankwasiya ta riga ta zama wani iri, an riga an soka daga kan layi.
Lokaci ya wuce da wasu mutane kawai daga cikin birni za su zo su ne suke kiran sun yadda zaɓuwa na kudancin Kano.
Ko da an samu wani ya bauɗe, to a ƙaramar kuma saboda kuma za a samu wani ɗan halak.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan rashin bayar da cikakken rahoto daga kwamitin gyaran dokar zaɓe, yanzu haka dai majalisar dattawa ta jingine batun tare da mayar da hankali kan sauran gyararrakin da za ta yi a kundin tsarin mulkin Najeriya. Yayin zamanta da a wannan rana, shugaban kwamitin gyaran dokar zaɓen Sanata Simon Lalong ya gaza bayar da cikakken rahoto na aikin da kwamitinsa ya yi. Lamarin da shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya ce za a jingine batun zuwa wani lokaci. Dama dai cikin gyaran da ake buƙatar a yi a dokar zaɓen akwai dawo da gudanar da babban zaɓe a watan Nuwambar shekarar 2026, wato dai watanni 6 gabanin mika mulki ga sabbin zaɓaɓɓu. Ko da dai cikin hujjar da aka bayar na wancan gyara akwai shari'un bayan zaɓe da ake ganin suna kawo tsaiko yayin jagorantar al'umma. A don haka majalisar ta buƙaci a dawo da zaɓen watan Nuwamba. Yanzu haka dai abin jira a gani shine sabbin gyararrakin da majalisar za ta mayar da hankali a kai a cikin wancan kundi na tsarin mulkin Najeriya. Wannan da yana zuwa ne lokacin da majalisar dattawan ta amince da naɗin Farfesa Joash Ojo Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Amincewar da ta biyo bayan miƙa sunansa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi domin tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar zaɓen, wanda majalisar ta shafe kusan sa'o'i 3 tana yi masa tambayoyi kan yadda zai tafi kar da waccar hukuma. Kuma bayan kammalawa ne majalisar ta amince da naɗin Farfesa Josh a matsayin wanda zai jagoranci hukumar zaɓen na tsawon shekaru 8. Ko da dai gabanin wannan lokaci a nan Kano dai an jiyo mabiya jam'iyyar ADC mai musabaha irin so Ibrahim Ahmad Muhammad na jefa ƙalubale kan irin kuɗaɗen da ya ce gwamnatin Kano na samu daga gwamnatin tarayya.
Muna so gwamnati ta fayyace mana ina ta dosa da mu. A yayin da gwamnati ta samu ƙarin kuɗaɗe maƙudai daga gwamnatin tarayya, amma kuma lokacin ne al'ummar Kano suke tururuwar fita rani cirani zuwa Lagos da wasu ƙasashen kudu. Alhalin Allah ya hore mana kasuwannin da za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen da gwamnati take samu domin inganta tsarin kasuwanci da tsarin noma, mutane su samu salama. Amma a lokacin ake ƙara shiga matsi. Ba yanda za a yanzu akan titin jihar Kano ka yi tafiya ta kilomita 1 baka haɗu da mutane suna bara ba. Allah ya hore mana albarkacin mutane masu basira, masu hazaƙa, amma dole an maida mutane mabarata. An ƙi a samar da tsarukan da za su fitar da mutane daga cikin kunci da damuwa da suke ciki. Ya kamata gwamnati ta fito ta faɗa mana, idan ba za ta iya ba ta faɗa al'umma su nema kansu mafita. Abin da muke buƙata, gwamnati ta mai da hankali wajen gina al'umma, ba gina gari ba, ba ƙyale-ƙyale ba da fenti da wannan. In ma infrastructure ne da gwamnati take so ta inganta, akwai ƙauyuka da suke fama da ɗimbin matsaloli na hanya, na ruwa, na talauci, gabaki ɗaya komai mun rasa inda gwamnati ta sa gaba.
To amma Ibrahim Ahmad Muhammad na ajiye ayar tambaya ne a gabar da gwamnatin ke samun kariya daga bakunan wasu 'yan hamayya, musamman da tsohon SA Auwalu Bala Makwarari ke cewa duk da suna tsakar gidan jam'iyyar APC, amma dai wajibi ne su yi yabo ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ko a wace jam'iyya kake, wajibi ne ka gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, musamman yadda yake haskaka Kano, ga wuta ko ina, ga titina ana sabunta su, ga kula da haƙoƙin ma'aikata, ga biyan 'yan fansho, ga biyan kansiloli, ga asibitoci an yi renovation ɗinsu an kai magani, ga matasa.
Musamman a yanzu ana ta ƙoƙarin a sama musu aikin yi, ga empowerment da yake wa 'yan jam'iyya na ƙasa, ana ta ba su jari, kowa yana dogaro da kansa. To al'ummar jihar Kano, ya ilahi, me kuke nema? Abinda Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake yi, mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC wajibi ne mu yaba masa, domin wallahi azimi ya zo da manufa mai kyau kuma yana taimakon Kano. Kuma shi isa muke roƙon Allah, zaman lafiyar da muke a jihar Kano, Allah ya ƙara jaddada mana zaman lafiya, domin bayan Allah suna nan suna taiwa Kano addu'a, musamman irin yanda jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yayi wannan da shan alheri a jihar Kano.
Amma kana jam'iyyar APC, wani ya ce meye na wannan yabo?
Ai mu Kano ta fiye mana jam'iyya, alhairan da mai girma gwamna ike zubawa a ƙasa shi muke kallo, shi sa kullum muke godewa Allah. Muke cewa mutanen da suke kokawa da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba za su iya wannan kokawa ba, duba da zuciyarsa a wanke take, zuciyarsa mai kyau ce, yana taimakawa al'umma kuma yana da tausayi, kuma yana mai da wanda bai isa bai zama ya isa. Ko fa akan hanya ya ga mutum ya yunkurin zai je wajen san akana, sai ya ce ku ƙyale shi ya zo su gana, ya ga talakansa su yi magana. A ina aka taba gwamna irin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf?
Wani ba ya ce sauya sheka za ka yi ba kuwa ba?
Ba magana sauya sheka bane, ina nan a cikin jam'iyyata ta APC, amma wajibi ne in faɗi gaskiya, kuma za mu yi amfani da wannan dama. Ɗan takarkaru 44 local government, ku ci gaba da ɗaura azama, musamman a NNPP Kwankwasiya. Mai girma jagora Rabiu Musa Kwankwaso adali ne, haka shi ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf adali. Yanzu musamman karamar hukumar Kumbotso akwai Honorable Abubakar Yarima Hasken Kumbotso, mai zumunci, mai karamci, mai son al'umma, mai zama da mutane, mai yi wa Kwankwasiya hidima. To 2027 idan 'yan Kumbotso suka ɗauko Honorable Abubakar Yarima Hasken Kumbotso suka bashi dama, ina tabbatar da al'umma cewa za su ga aiki da cikawa.
Wannan batu dai da Auwalu Bala Makwarari ke cewa sun gamsu ya sha bamban da na matashin ɗan siyasa Muhammad Zubairu Yarima Sheka ya shigo da kira wajen tunawa da nasi yankin a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yau a jihar Kano babu tsarin ilimi mai kyau, babu tsarin kiwon lafiya, babu tsarin inganta muhalli. Ruwa na cinye dukiyoyin al'umma da gidajensu a ƙaramar hukumar Kumbotso a unguwar Kwarin Goji. Mutanen da ba su da yadda za su yi bare su yi ƙaura su ƙaurace wannan gurare, amma gwamnati ta kasa kawo musu ɗaukin gaggawa. Yau ruwa ya raba hanya, babu yadda za ka yi ka ƙetara, kuma hanya babbar hanya wacce ta haɗa tun daga Sheka za ta kai ka har bypass, wannan hanya yau ba a bi saboda gada ta karye. Gwamnatin jihar Kano na kallo. Banda unguwanni irin su Gaida, Ciranci, Samegu, ga hanyar gurin gawa zuwa Sheka, ita ma yadda gwamnatin jihar Kano tana kallo, babu kiran da ba a yi ga mahukunta jihar Kano, amma an hukuntar da su saboda ba wannan ne a gaban gwamnati ba. Da wannan muke kiran al'ummar jihar Kano, shehin malami Malam Ibrahim Khalil, dan ganin ya zama gwamnan jihar Kano, ya ceto jihar Kano daga halin da take ciki, ya dawo da Kano kambunta na cibiyar kasuwanci.
Muhammad Zubairu Yarima Sheka, wanda ficewarsa ke da wuya, sai ga Ibrahim Hamas Flyover na cewa gamsuwa da ayyukan alkhairi ya sanya suke ƙara yabo ga gwamnan Kano.
A wannan rana ina gode wa Rabbul Izzati, sannan ina gode wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Balarabe mai adalci, mai nasara, mai taimakon al'ummar jihar Kano, wanda ya iya mulki, wanda rabon da muga gwamnati mai nasara mai ci gaban al'ummar jihar Kano to tun lokacin Madugu. Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan in godewa Kwamarek Abdulsalamu Dan Gwarzo, Deputy gwamna, bawan Allah, Allah ya albarka, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan in godewa Kwamarek Ibrahim Abdullahi Waiya, seminar da aka yi, Allah ya saka ma da alkhairi, mai jin koken talakan jihar Kano. Sannan in godewa jagoran 'yan midiya Alhajiji na goda na Ibrahim Hamas, Ibrahim Hamas na Alhajiji sai ta Allah. Sannan in gode wa Zawa'i, in gode wa Nura Bakon Kwashe. Sannan ina roƙon mai girma gwamna, domin irin adalcinka, domin irin jin kanka, domin irin tausayinka, malamai a yi kwamati na ƙarƙashin ƙasa.
Ko da dai Ibrahim Hamas Flyover na cewa sun gamsu ne lokacin da wasu Kwankwasa wanke cewa da sauran tsalle, musamman yadda jagoran ƙungiyar Kwankwasiya kasuwar Farm Center wato Honorable Musa Dawisun Kwankwasiya ke mamakin yadda aka mayar da su saniyar ware.
Yau idan aka ce ba mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shikenan tsarin Kwankwasiya ya lalace. Mai girma jagora, lalle muna kira a gare ka ka san irin mutanen da ya kamata ka ringa sakawa a cikin tsarin Kwankwasiya wanda za su ci gaba da taimakon al'umma. Kuma Taimakon ku aka baku kujerar nan. Ba irin wani abu da bai samu akan sanadiyar tsarin Kwankwasiya ba. Tun ana ɓoye jar hula shekara da shekaru ban taɓa sauke jar hula a kaina ba daidai da rana ɗaya. Amma yau ba za ka iya nuna mutum ɗaya yau da ya fito i taimake ni tun da aka kafa tsarin Kwankwasiya a duniya har muka hau mulki, ba za ka iya nuna mutum ɗaya da ya ɗauko ƙwallon shinkafa ko naira 5 ya taimake ni da shi ba. Makaranta makaranta na ringa bi ina sawa ana addu'a akan tsarin Kwankwasiya. Alhaji, idan na gaya maka wani abu da ya faru a collation center na Nasarawa 2019, wallahi azim sai da na yi sati 3 murya ta bata fitowa saboda tiya gas. To amma yau gashi sun zuba al'umma ido, kuma ba kowa kuke cuta ba, mai girma jagora kuke cuta, domin shi kuke kashewa siyasa, shi kuke kashewa jam'iyya, jam'iyyarsa ce. Yau idan aka ce ba kwa taimakon tsarin Kwankwasiya, to menene amfanin ɗaukan kujera a baku? Abun kunya, ba za ka iya nuna mutum uku a cikin tsarin Kwankwasiya wanda za ka je ka ce yau i taimake ka. Asibiti ne namu na kawo, na rantse da Allah ya zama kwantar kadangaru, ba komai a ciki. Gashi nan asibiti ne na kawo mai gari gigin yi what, ka je ka ga hanya ga ta nan, ka shiga kawo ka ga hanya Alhaji kaca kaca kamar ba mutane ne suke bi ba. Asibiti ma na kwanciya ma shaka tafi Alhaji an gagara ka masa gado, idan ka je kwata kwata bai fi gado ƙwaya biyu ba Alhaji. Saboda haka idan ɗaukan kuma haya akai ku keshe mana Kwankwasiya ko ku karya tsarin mai girma jagora, duk wanda mai girma jagora ya ƙara tsayan mana da shi, to muna mai tabbatar muku wallahi ba za mu yi mutum ba, domin ba ku taimake mu ba.
To amma Honorable Musa Dawisun Kwankwasiya na wannan korafi ne daidai lokacin da shugaban ƙungiyar nan ta Abba Populous 4 Muktar Garba Intine ke cewa tabbas jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na tafiya daidai la'akari da ayyukan raye ƙasa daga gwamnatin Kano.
Duk mai hankali ya san Kwankwasiya Najeriya, Kwankwasiya Populous 4, ka ji wani katon ya ɗarki tuwo miya kuka, ya zauna akan kujera ya share-share, baya iya tafiya, wanda titin ma da yake hawa Abba Gida Gida ne ya masa. Duk ƙaunarsa da Ganduje da bibiyarsa ya ƙi mai titi. Dama ya ce tafiya da Ganduje sai ka iya. Wannan mutumin ɗan Dawakin Kudu, ka haɗe ƙafafuwan ka tsaf, wa ya gaya ma za ka kai lokacin? Allah shine yake ba da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so. Kuna ina 2023, kuna ji kuna gani Allah ya tabbatar da Abba. Ai wannan ma da ikon Allah da yardar Allah Abba zai yi Populous 4. Sannan ne ya ba sufa sanata, sanatan tsakiya, sanatan da ba shi da yan adawa sai yan hasada, sanata mai amana, sanata da yake ci gaba da aikin tsohuwar dakata layin mai unguwa, aikin St. Louis ongoing project, sanata mai empowerment ko da yaushe empowerment. Bambancin sa da sanata Rigirigi, sanata Inuwa Giginya, wanda ya ce lokacin da yake zaga garinsa jama'arsa sun ce tintina sun ce a tafi Kwankwasiya, kuma shi da kansa ya faɗa a gaban Allah a Madina, ya ce wani mutum ya gaya mai waraka ba za ta samu ba sai da amana. Sannan kai da bakinka ka ce babu kai babu waye, amma ai Kwankwasa shi kaɗai ya kada. Kuma kai da bakinka ka ce Kwankwasa Malam Aminu ne, kai kuma kai ne Sabo Bakin Zuwo. Sabo Bakin Zuwo ba maci amana ba ne. Sanata Rigirgi, ko kana kuka ko kana dariya, daga yau mun sa kujerarka a kasuwa ta Kano ta Kudu. Right wani rabu Jibrin Ismail Falgore, muna kiranka da ka fito mana takarar sanata na Kano ta Kudu. Umar Rogo da Karaye protocol.
Muktar Garba Intina kenan, ko da dai a yankin Kano ta Kudu yayin wani duba aikin hanya da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi, an jiyo baban Tatigarko na wasu jawabai har ma a ciki yake bayyana cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana.
Shaida aikin kwalta wanda ya tashi daga Daka Tsalle zuwa Tiga zuwa Rurum, wanda mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya samu. Hakika zabar Kawu Sumaila a matsayin sanata daga kudancin Kano a daidai irin wannan lokaci, lokacin da mutanen kudancin Kano suke da bukatu kala-kala na tituna da makarantu da harkar ruwan sha da harkar noman rani, to mun yi sa'a mun zaɓo ɗan ƙwarai, ɗan gaske, ɗan mutunci, kuma wanda ya san matsalar mutanen kudancin Kano. Alhamdulillah, yau gashi wannan aiki an zo an fara shi, kuma za a ci gaba da yin wannan aiki wanda in Allah ya soya da tun daga nan Daka Tsalle ba zai birki ba sai ya je har garin Rurum, karamar hukumar Rano. Wannan aiki ya shafi mutanen karamar hukumar Bebeji, ya shafi mutanen karamar hukumar Rano, kuma dukkaninsu daga Kano ta Kudu, lokal government ɗinmu 16 wa'yanda muke ta shaida manya-manyan ayyuka na mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila. Muna ƙara jan hankalin mutanenmu na kudancin Kano, lokaci ya wuce da wasu mutane kawai daga cikin birni ko kuma daga wata senatorial zone za su zo su ne suke kiran sun yadda a zaɓuwa na kudancin Kano ko ba su yadda a zaɓuwa na ba. Mutanen kudancin Kano wayayyu ne, su ne za su zaɓa wa kansu abin da ya dace da su. Saboda haka 2027 idan Allah ya nuna mana, mutanen kudancin Kano a shirye suke su saka wa Sanata Kawu Sumaila da irin ayyukan alkhairin da yi musu.
Batun na Babanta ta Garko na zuwa ne lokacin da kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Baban Naira Beta, ke cewa duk wata rawa da za a taka bai kamata a manta da mafari ba. A don haka ya zama wajibi su yi godiya ga tsarin Kwankwasiya.
Duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san cewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano yana iya bakin kokarinsa wajen sauke nauyin da Allah ya dora masa. Kuma dama haka ake son shugaba, idan an zaɓe ka kada ka zama lusari, ka fito ka jajirce wajen kare mutuncin al'ummar da suka zaɓe ka. To yau ko hasidin za a sada a jihar Kano ya san cewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano yana iya bakin kokarinsa wajen sauke nauyin da Allah ya dora masa. Kuma wannan nasarar ta faru ne saboda yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na wani fandisho a jihar Kano. Wannan kawai mu ba abin da zamu ce mai girma gwamnan jihar Kano sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na farko, abin da kake muke jin daɗi, kana sauke nauyin al'ummar jihar Kano, kuma mai gidanka a siyasance, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kana masa biyayya daidai gwargwado. Wannan abun mu shi muke jin daɗin sa, kuma ina tabbatar maka Kano za ta ci gaba da zama a hannun 'yan Kwankwasiya daga nan har illa ma sha Allahu. Mu ma a karamar hukumar Sumaila dole mu sake gode wa mai girma gwamna, mu kuma gode wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin bisa sahalewarsu aka kama na kwamishinan bibiyar ayyuka na musamman, Kwamarar Nura Iro Ma'aji. Idan da an ce an ɗauko wani daga karamar hukumar Sumaila ya zo ya yi butulci, to yanzu alhamdulillahi Kwamarar Nura Iro Ma'aji ayyukan da yake a jihar Kano yake duba nagartar ayyuka, babu ruwansa da relation ɗinsa da ɗan kwangila. In kayi aiki mai kyau kayi aiki, idan baka yi aiki mai kyau ba, Kwamarar Nura Iro Ma'aji ba zai karɓi wannan aikin naka ba. Kuma inda Allah ya taimake mu, daman shi ba gwanin karɓa karɓa bane, mutum ne wanda yake son a yi gaskiya, a jajirce, a yi aiki. To mu al'ummar karamar hukumar Sumaila muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin samun Kwamarar Nura Iro Ma'aji a matsayin kwamishinan bibiyar ayyuka na jihar Kano. Wannan kawai share hawayen al'ummar karamar hukumar Sumaila ne. Ko da wancan butulcin da aka yi mana, to zuwan Kwamarar Nura Iro Ma'aji yanzu ya sa mun samu relief, mun san cewa lalle lalle al'ummar karamar hukumar Sumaila ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ko da an samu wani ya bauɗe, to a karamar hukumar Sumaila kuma za a samu wani ɗan halak wanda zai zo yi mana abin da ya kamata.
Honorable Baban Naira Beta kenan, kansilan lafiya na karamar hukumar Sumaila. Kuma da wannan ku zo mu lega Kano ta Arewa, da dattijo Sani Garka Dan Batta ke cewa ya kamata jam'iyyar APC ta sake sabon nazari, ko da dai ya fara ne da yabo ga Sanata Barau Jibrin.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa. Ja'in.
Baba.
Naji wani yana nunawa, ai ba ni na faɗi ba, cewar duk wanda ya saba wa Allah in dai mai imani ne, to Allah ce ya tuba zuwa ga Allah. Da masu imani ake, ba marasa imani ba. Saboda haka ƴan uwa masu laifi, don Allah a tuba, saboda kamar ana hana mutane su tuba ne, kana gani ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. To wallahi duk laifinka in dai Allah ya nufe ka da tuban, to Allah zai karɓi tubanka, shi ya faɗi. To saboda haka daga ƙarshe dole in ƙara magana ne hattara da shugabanninmu na jam'iyyar APC. Wato kun jarraba ba a ji daɗi ba, mun tsayar muna da gwamnati local gamma 44 shamomi namu ne, mazaɓu 484 namu ne, amma aka kada mu aka tsaye da wancan saboda baƙin jinihi wanda baya cin akwatin kuma yanzu ma a ninka cewa wai za a tsayar. To ba mu daddara ba kenan. To mutukar in dai so ake mu ci zaɓe mai kaman zuwa shi ake aike a tsayar da Honorable Barau Jibrin Kabo 2027 kaman je kaɗa ko ne, saboda me? Saboda alherin ya gama kowa.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan. Haka abin yake a wurin mabiya ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, da su ma ke cewa nasu wakilin ya ciri tuta wajen hidimtawa al'umma, kamar yadda Abubakar Aliyu Gidan Dutse ke cewa.
Muna farin ciki da godiya da murna ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mana wannan jajirtaccen ɗan majalisa Umar Yusuf Datti Kura da izo yi mana wannan dandakeken aiki. Ga titi kwalta An yi mana kamar a Abuja, ga fitulu an sa mana tun kafin ma gari ya haske, inda ya haska mana garinmu, ya haska mana layinmu, ya haska mana titin nan ga hina har izuwa asibiti, har izuwa makaranta. Shi ma Allah ya haskaka rayuwarsa ta gaba, Allah ya kai matsayi gaba. Akwai abubuwa na alkhairai da Umar Yusuf Datti yayi a tsakanin garin Malam da hauran mama zaɓu da hauran Kura da Madobi, ai ba ma za su kirgu ba. Wannan ina magana ne a matsayin titi, saboda a unguwata aka yi, a mazaɓata aka yi, a yanki na. Zan ninka farin ciki saboda a yanzu ma a kansa ma na sauka na zo gahi, kuma titin ya fice ta ƙofar gidana, ya fice ta gurin sana'ata, kuma ya zama titi wanda za mu iya bada tarihinsa tun da daɗewa ake neman sa, ba a taɓa samun ɗan majalisa mai ƙoƙari da jajircewa da ya zo yi mana wannan titi ba, he yanzu da Allah ya kawo mana Umar Yusuf Datti Kura. Don haka muke jaddada godiyan mu, mu ba abin da za mu ce masa, muna goyon baya 100%. Idan ma akwai 1000 bisa dubu, muna goyon baya da 1000 bisa dubu, kuma za mu ba da kowace iriyar gudunmawa ga Umar Yusuf Datti da kuma jam'iyyar NNPP. Kuma zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ta gurin mai girma gwamna da shauran jagororinsa, saboda aka zo aka yi mana 5 km a gari, Allah bai sa ya biyo ta layin mu ba. Yan gari ma har dariya suka dinga mana, suka na cewa asibiti ne kawai da mu ko titi babu, kamar ma ba yan gari ba, an komar da mu kamar bebeji, saboda mu a yamma muke. To kuma sai Allah ya kawo Umar Yusuf Datti zo ya share mana wannan hawaye na shekara da shekaru. Iyayenmu da kakanninmu tun na da baya an ta addu'a akan Allah ya kawo wanda zai zo yi wannan titin, to ga yanzu sun gani.
To amma Abubakar Aliyu Gidan Dutse yana cewa san barka ne lokacin da wasu al'ummar yankunan irin su Musa Yusuf Dumaji da Kasoyi ke cewa tana baya shine roƙo, har ma ya shigo da yabo ga tsohon wakilin su Honorable Kabir Idris Dan Hassan.
Mu godiya dangane da tsohon ɗan majalisar mu Kabir Idris Dan Hassan da ya zo yi mana wani tallafi mai kyau.
Irin tallafi?
Ni ina cikin ciyaman mu kokas guda 10 na mazaɓu, 10 na garin Malam. Ina cikin ciyaman ɗin kokan na mazaɓas. To mu 10 musamman ni ai godiya zan akan mu 10 zan yi da aka ba mu buhunan taki ɗaiɗai. Allah ya saka masa da alheri. Wannan kamar ita ce dama babban larurar mu. Sannan akwai mutanen da aka ba su injinan ban ruwa, amma ba zan iya cewa da wani da wani ba, amma ido na gani, na je gurin a gaba na aka kaddama aka komai, na tabbatar da an yi wannan, na gani da ido na. Kuma akan sa muka zo mu yi godiya. Kamar yadda muka sani a baya muka taho da shi Kabiru Idris Dan Hassan ya yi abubuwa da dama a lokacin yana kan kujera, har kuma da ya tafi ɗin nan gashi cikin ikonsa da tausayinsa da kuma sansa jam'iyya da 'yan jam'iyya, bai haƙura ba, bai manta da su bai sake dawowa yace ga wani abun alheri ganin cewa ku kuka taimaka na zama wane, saboda haka a wane na har yanzu ban manta da ku ba, kuma bai kamata ku manta da ni, kuma ni ma kuma a ƙashin kaina ba manta da shi ba, ba kuma daina addu'a Allah ya dawo da shi ba, domin ya ci gaba da abubuwan da i a baya. Muke fata muke addu'a Allah ya dawo da shi.
Musa Yusuf Dumaji kenan daga ƙaramar hukumar garin Malam, amma dai za a iya cewa abin ya sha bamban a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da Abba ɗan autan Kwankwasi ke cewa yankunan na sharɓar roman demokaradiyya ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar tarayya Barista MD Hassan.
Mai girma Barista MD Hassan, ka cika gwarzo, komai ake buƙata. Mai girma barista, kana yi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Mai girma barista, ya zama wajibi mu daki jikinmu da ɗanyen kara, mu zo mu ci gaba da tallata ayyukan alherin da kake yi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Mai girma barista, ka zo ka tsabtace siyasar Dawakin Kudu da Warawa. Wannan siyasar da Mustapha Bala ya kawo a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, yau mai girma barista MD Hassan ya zo ya share wannan. Yau siyasar kabilanci, siyasar bangaranci, siyasar jagaliyanci, mai girma barista MD ka kawo ƙarshen ta a Dawakin Kudu da Warawa. Dan jihar Kano ne ni, kuma da Dawakin Kudu da Kumbotso dan Juma ne da dan Jummai. Sannan muna ƙara jan hankali da wasu yaran faɗaɗɗen ɗan majalisar tarayya da suke daga waya suke kira mu, suke ce mana ba 'yan dawaki bane. Mu muna da asali a ƙaramar hukumar Dawaki, sannan mun fi ku dangantaka da Dawaki, sannan mun fi ku nasaba da Dawakin Kudu da Warawa. Muna gaya muku cewa duk ran da kuka ƙara daga waya kuka kira mu kuka ce mu zo mu yi tafiyar Mustapha Bala, wallahi muka fara jan mutum tun daga cikin Dawaki ba za mu fito da shi ta kwanar Dawaki ba, sai mun ja shi ta Gwangwan, mu ja shi ta Gaya, mu je mu kai shi, ba za mu tsaya a ko ina ba. Ina mai tabbatar maka da cewa sai mun je Karne mu bulla mu tafi, sai mun je Dutse, daga Dutse ba za mu tsaya a ko ina ba sai a Ringin. Wannan Mustapha Bala Ya cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Kuma mai girma Mustapha Bala, ka ƙara riƙe babban PA Alhaji Yusuf Sumata. Wannan bawan Allah ya riƙe amanar ka, ya riƙe amanar mai girma jagora Kwankwaso, ya riƙe amanar mai girma gwamna. Kuma tun da ake dan majalisar tarayya a Dawakin Kudu da Warawa, ba taba dan majalisar da ya ɗauko PA nasa a constituency sa ake kiransa Abuja a je a yi meeting council da shi, a yi program da shi. Wannan bawan Allah ya riƙe amanar mai girma barista MD, mai girma barista, a ƙara kula mana da Yusuf Sumata, a ƙara kula mana da Rabi DC, a ƙara kula mana da Yusuf Sumata. Yusuf Sumata, ka riƙe amanar mai girma barista, da yaddar Allah ba za ka taɓe.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan daga jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa sai dambarwar da ta kunno kai a APC ƙaramar hukumar Tarauni, inda kamar yadda aka ji tuni zanzaren siyasa ya fara giftawa tsakanin wasu mabiya tsagin Honorable M Nasir Ja'oji da kuma wani ɓangare cikin shugabancin jam'iyyar. A wannan rana ma dai Hajiya Mariya Aliyu Darmanawa ta shigo da kira ga uwar jam'iyyar APC Kano da ta yi abin da ya dace, tun da dai a cewar ta sun gano ana nuna musu wariyar launin fata.
Tarauni mutane sun hassala, kowa ran shi ya ɓaci. Amma yanzu alhamdulillahi mun je gurin ɗan sarki saboda a samu maslaha. To muna jiran abin da jam'iyya ta Kano za ta yi, mu tabbatar da abin da ta yi, mu tabbatar an mana adalci. Mun tabbatar kuma ɗan sarki mai adalci ne, zai mana adalci saboda mutanen Tarauni hankalin su ya tashi.
Me ya faru har hankalin nasu ya tashi?
Ai mai kuɗi Ali shi ya kawo wannan tashin hankali, shi ya kawo wannan fitina, saboda mu dai Tarauni gaba ɗaya kanmu a haɗe yake, amma yana so ya raba kan 'yan Tarauni. To insha Allahu da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan Tarauni kansu ba zai rabu ba, saboda hankalin mutanen Tarauni ya ɓaci, ba ma wai iyakacin 'yan jam'iyya ba, har mutanen gari kowa yana cikin tashin hankali a Tarauni.
Shi wannan da yake magana a kansa ba shine kusan shugaban
Shine shugaban jam'iyyar mu mana. Ai abin da ya yi shine bai kamata a ce wai shin yawunsa ya faɗi wannan abun ba, bai kamata a ce ya faɗi wannan kalma da ya faɗa ba. Mu ba mu ji daɗin ta ba, Tarauni gaba ɗaya bata ji daɗin ta ba, saboda Malam Nasiru Ja'oji ya riƙi Tarauni hannu biyu, ya zama uwa ya zama uba a Tarauni, yana taimakawa 'yan Tarauni, shi isa kowa hankalinsa ya tashi. Muke cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a Tarauni. Muna son ɗan sarki jikan sarki ka shigo cikin abin nan aka tabbatar da adalci akan wannan bawan Allah, ai mana adalci. Wallahi mu wannan bawan Allah Malam Nasiru Ja'oji duk Tarauni tana tare da shi.
Shi wannan da yake magana kai din ba ya yi muku abubuwa da dama ba?
Ai mu shugaban jam'iyya me ya mana na Tarauni? Allah na tuba, me yake yi a Tarauni? Babu abin da yake yi banda raba kan 'yan Tarauni.
Hajiya Mariya Aliyu Darmanawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kuma da kalaman nata ne muke kammala shirin Hangen Dala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.